Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 34. Gidan su Ma'azzam ɗin ya nufa, nan ya shiga gidan, fuskarsa babu annuri ya fito ya shiga. Sulami ne da uwa ni zaune a falo, suna ganinsa suka miƙe suna mai sani da zuwa. Da hannu ya amsa musu kafin ya nufi farar takardar da ya gani a kan center table. Domin ko bai sani ba, ya san ita ce silar faruwar komai. Warware ce ya fara karantawa, kafin ya gama hawaye sun jiƙa mai fuska. Rungume takardar ya yana kuka kafin ya dunkule ta ya sa aljihu. Ɗakin Ma'azan ya faɗa, komai na nan a mahallinsa. Makullin gidajen da ya ce ya gani da kuɗin da ya bar wa Ummi, sannan ga kiɗin motocin da katin bankinsa. Kenan da guda ɗaya ya tafi, kuma yana kyautata zaton wanda ya tafi da shi ba shi da yawan kuɗi da waɗanda ya bar wa Ummi ke da su. Ya duba kayansa, ko kala ɗaya bai ɗauka ba. Ko da jirgin su Ma'azam ya tsaya a birnin Iko, taxi ya ɗauka zuwa wani babban hotel da ke garin na Lagos, ya kama ɗaki ya kwanciyarsa kafin zuciyarsa ta gama shawarar inda kuma ya nufa. Shi ma kamar ya ji a jikinsa haka ya zauna yana ta kuka. A cikin briefcase ɗinsa ya buɗe ya fito da hotuna guda biyar. Guda ɗaya na Ummi ne wanda suka ɗauka tare da shi a Saudiya. Ta saka jallabiya baka, shi ma bakar jallabiya ce a jikinsa. Ya yi harami da farin yadi a kansa, yana rungume da Ummi suna dariya. Hoton ya bala'in kyau, an saka shi cikin frame, an yi babban enlargement ɗin shi. Sai guda ɗaya wanda suka ɗauka da Shirin ne a Abuja sanda aka yi fito da shi a Barista. Su ma dukkan suna sanye da ƙananan kaya. Sun yi kyau sosai suna murmushi. Shi ma babban enlargement ne. Sai guda ɗaya na Zahira ce, tana sanye da kayan makaranta complete har da safa da takalmi da jakarta a baya. Tana dariya aka ɗauke ta. Da alamu kamar ma ba san sanda aka yi mata hoton ba. Gabaki ɗaya beauty point ɗinta ya bayyana, fuskarta tana bayyana da farin ciki. Hoton Ma'azam ya ɗauka ne ranar da za ta fara zuwa makaranta. Sai guda biyu kuma na 'ya'yansa ne wanda Shirin ya ɗauko masa su a hoto ya kawo mai ya gani, shine ya tura duka a wayarsa ya saka aka wanke mai su. Aka yi mai babba. Wanda su ne sanye cikin kayan sanyi na alfarma, fuskarsu tana fitar da annuri. Duka ya haɗa hotunan ya kankame yana wani kuka mai cin rai, tun saitin zuciyarsa ya fara zafi. Yana tangaɗi ya tashi ya buɗe firjin da ke ɗakin ya ɗauko ruwa ya zo ya zuba da magungunansa da ya zo da shi ya hau sha, sannan ya kwanta bacci. Allah ya taimaka, farkawar da Ummi ta farka cikin hankalinta, ta daina fizge-fizgen, ta koma yin kuka mai cin rai kamar ranta zai fita. Shigowar Hajiya shi ya ƙara tsinkewa Ummi jiki. Cikin sauri Hajiya ta ƙara gare tana faɗin, "Bari ƙoƙarin tashi Saima, baki da lafiya." Ta faɗa tana kallon ta inda ta tawo cikin yini ɗaya. Cikin kuka da wani irin tsoro Ummi ta kankane hannun Hajiya tana faɗin, "Hajiya, Ma'azzami yana gunku ne? Tare da shi ma kuka zo yanzu ko? Don Allah karki ce da gaske ne Ma'azzam ya tafi ya bar ni. Don Allah karki ce mun da gaske ne." Da abin da ya faru ta faɗa cikin shiɗewar numfashi. Cikin hawaye Hajiya ta ce, "Da gaske ne Saima, Mu'azzam ya zaɓi ya nesa da mu saboda halayyarki da taurin kanki da kuma rashin yafiyarki. Abin da ne ta guje miki kenan. Na faɗa miki Saima, in baki zubar da makamanki ba to wata rana ma ɗan naki da kike takama da shi, shi zai zai kubce miki. Kika ƙiji, yanzu wa gari ya waya. Ki faɗa min, tsakanin ke da Shafima waye ya faɗi kuma waye ke da riba?" Ta faɗa ƙwalla suna zubo mata. Kife kanta Ummi ta kafa da Ummi tana kuka tana faɗin, "Hajiya, zan mutu. Wallahi mutuwa zan yi, taɓa girji na ki ji. Wallahi zan mutu, ba zan zauna a cikin duniyar da ba Ma'azzam ba. Ba zan iya ba," ta faɗa tana ɗora hannun Hajiya kan kirjinta.
Ta ji yadda yake harbawa da sauri da sauri. Rungume ta Hajiya ce tana faɗin, ba za ki mutu ba Sayima. Na kusa ki yi nadamar abin da kika aikata kafin lokaci ya ƙure miki. Cikin kuka Sayima ta ce, na yi wallahi, na yi Hajiya. Na yi nadamar abubuwan da ne ta yi. Da na aikata wa Ma'azzam. Hajiya, da na sani ban saka ya saki matarsa ba. Allah ya raba mu da aikin da na sani Ummi. Amma bakin alkalami ya riga da ya bushe, Ma'azzam ya bar mu kuma ya yi nesa da mu, domin na bincika duk inda nake da tsammaninsa babu shi, babu dalilinsa. Ya faɗa yana dafe kansa. Shiram kenan wanda shigowarsa kenan da Hajiya har Ummi an rasa mai lallashin wani. Ummi faɗi take, ni da zai dawo wallahi zana har Maiduguri na roƙi Shatima gafara. Zahira ma ta dawo ɗakin ta inda zai fasa bari na ya dawo mu zauna tare. Ban saba da kowa ba sai shi. Shiram shine uwata, shine ubana, shine ɗana, shine madadin ƴan uwana. Wallahi rashin Ma'azzam kan raba ni da duk wani jin daɗin rayuwa ne. Ta faɗa tana ƙanƙame hannun Hajiya. Shiram da ya jingina da bango faɗi yake, ai shikenan Ummi, komai fa ya kwaɓe. Ya faɗa shi ma kamar ya kukan. Darta ne ya shigo, shi kan halin da ya tarar da family ɗin. Zama ya tamkar ɗan uwansu suka shiga jajanta wa juna. Da ƙyar ya lallaba Ummi ya mata allurar bacci bayan ta riƙe masa hannu tana faɗin, Darta, na san ka san inda Ma'azzam yake, ka ce mai ya dawo, wallahi na tuba. Na ba Allah, ka ce mai ya dawo, zan je na da masa da matarsa in dai hakan shine zai sa ya zauna da ni. Wallahi ka ji na rantse ko yanzu sai na je Maiduguri. Kai likita ko a ƙasa ne ma, in dai Ma'azzam zai dawo gare ni. Zan tafi, za ni wallahi. Ku tausaya mun, ku maido min da ɗana. Haka take faɗa lokacin da allurar ta fara aiki a jikinta. Ta silale a kan gadon tana faɗin, ɗana. Da gudu Hajiya ta fice tana gunjin kuka. Shiram ko ba ya juya yana shashsheka kuka. Shi kanshi Darta hawaye ya share ta ƙasan gilas ɗin da ke idonsa yana gyara wa Ummi kwanciyarta. Kafin ya ƙaraso kusa da Shiram yana bubbuga bayansa. Alamar lallashi. Juyawa kawai ya fada jikin Darta yana faɗin, ya bar ni ni kaɗai Darta, ya zan yi, shi kaɗai ne ɗan uwana. Kalla halin da Ummi ke ciki, kalla halin da Hajiya ke ciki. Na rantse Ma'azzam shine ginshiƙin farin cikin mu, rasa shi kuma tamkar rasa walwalan mu ce tara abada. Ya faɗa shi ma yana sakin kuka. Lallashin sa ya shiga yana faɗin, ka bar kukan nan, zai dawo insha Allahu. Ina ji a jikina shi ma duk inda yake yana cikin halin da kuke ciki. Insha Allahu barista zai dawo gida da zarar zuciyarsa ta yi sanyi. Shiram ne ya ɗago yana kallon sa idanuwansa jajir ce, babban illar Darta shine ba zai kula da kansa ba. Zama zai yi cikin larura, ƙarshe zuciyarsa ta buga ya mutu. Inda ya mutu ya tafi inda ba a dawa, mu kuma ya bar zukatan mu cikin zulumi da saka rai na har abada. Ya faɗa yana buga kansa da bango saboda yadda zuciyarsa ke amsawa. Sagyar Darta ya lallashe sa. Suka fito daga ɗakin, ya kai shi ofis ɗinsa yana ba shi baki har ya samu nutsuwa. Ko da ya fito ya iske Hajiya zaune fuskarta ta kumbura saboda kuka. Ga Zulaika ma na ta fama da yara, ita ma ta sha kuka. Hajiya na ganin sa ta ce yanzu ya tafi da Zulaika gida ta samu ta yi wanka ta ci abinci. Ta bar yaran a nan, ita tana nan. Ya na'am da batun ta, ya umarci Zulaika da ta yi su tafi. Har da Karime, Hajiya ta ce su wuce wanda lokacin dare ya yi. Ita kuma Hajiya dole da ma a bata ta kwana da Ummi saboda yanayin yadda take farkawa. Shi Ujiya tun ɗazu ya koma gida cike da alhini. Ko da suka da gidan ba wanda ya rintsa, su Lami duk suna falo zaune jingun jingun. Inda suka saba sauka nan Zulaika ta faɗa ta wanka ta ma yaran kafin ta yi sallolin da ake binta, ko abinci da su Lami suka kawo mata kaɗan ta ci. Shirin kuwa ɓangaren Ma'azzam ya shige yana ta kuka. Da ƙyar Zulaika ta lallaɓa shi ya yi wanka. Da ƙyar yadda ya sha tun da ta bashi. Ta kawo mai paracetamol ya ɓalla ya kwanta domin ciwon kai ne da zazzaɓi suka rufe shi.
Gefe ita ma ta kwanta rungume da yaran tana share ƙwallon tausayin mutanen da suka kasance jarumai, amma yau rauninsu ya bayyana. Wace gari tun safe Ma'azan ya fita nema ma kansa matsaya. Ko da ya je airport na birnin Iko, jirgi ɗaya ne zai tashi da ƙarfe 9 na safe, kuma zai yada zango a Egypt. Cikin ransa ya kasake yana ayyana zuwansa garin da bai taba zuwa ba. Kawai wani sashi na zuciyarsa ya sanar da shi, ka yi rayuwa a can mana. Ka manta abbanka ya je can? Ummanka ta yi rayuwa a can, tabbas ni ma zan maimaita tarihi. Zan maimaita tarihi zai maimaita kansa. Zan isa garin na Sudan ni ma in taɓa rayuwa a can. Ko ba komai garin da ummina da abbana suka fara haɗuwa ne. Tuna haka ya sa shi saurin yanke ma kansa tikitin da sauran cuku-cuku aka buga da sauran cuku-cuku. Nan da nan komai ya kammala, ko hotel ɗin da ya kama bai koma ba. Dama daga shi sai da kansa ya fito. Zama kawai yana jiran tashin su, zuciyarsa ta matsi ya bar ƙasar Najeriya, ƙasar da babu komai a cikin ta sai kunci. 9 daidai kuwa jirgin ya tashi ya lura da shi cikin sararin samaniya. Wani irin yanayi Ma'azan ya tsinci kanshi a ciki. Lokacin da jirgin ya sauke su a filin jirgi na ƙasar Egypt, bata canza zani ba domin wani hotel daga cikin manyan hotel ɗin da ke ƙasar ya kama. Ya zauna domin ba shi da zaɓi tunda bai san kowa ba a garin. Kwanansa 3 a ƙasar amma ko ƙofar ɗakin da ya kama bai fito ba. Yana cikin ɗaki, ko me yake buƙata sai dai ma'aikatan hotel ɗin su mai bayan ya yi musu magana. Tun magungunansa suka ƙare, ga yawan kwana da yake baya bacci, damuwa ta fara mai yawa. Mugun ciwon kan nasa da kuma jirin da yake fama da shi na neman ya damai. Baya komai daga kwanciya sai sallah, shi kaɗai ke tada shi. Komai na duniyar nan ya daina mai daɗi kwata-kwata. Ya riga da ya sallama wa rayuwar jin daɗi. Sai da ya sati ɗaya a Egypt kafin ya ƙarasa cikin birnin Sudan ɗin, wanda can ɗin ma hotel ya kama. Ya zaman shi baya ko marmarin fita ma ya ga kalar garin saboda yadda yake fama yaƙi da zuciyarsa wajen manta abin da ya faru da shi. Amma duk kwanan duniya da hoton hira da na yaransa yake iya bacci. In ko ba haka ba, yanda ya ga rana haka yake ganin dare. Ga yanda yanayin jikinsa ya rikice ga baki ɗaya, amma kuma ya kasa daina zurfafa a kansa tunani, balle ya nema ma kansa mafita, ko da ta neman magani ce. A Najeriya duk wani mai imani in ya ga halin da Ummi ke ciki sai ya tausaya mata, balle ma aka samu mai raunin zuciya sai ya zubar mata da ƙwalla. Kallo dai za ka yi mata ka ji gwiwar ka ta sanyi saboda yadda Ummi ta koma kamar ba ita ba. Ta rame, ta yi baki, ta lalace kamar ba Hajiya Sayama 'yar gata 'yar kwalliya ba. Amma lokaci ɗaya rayuwa ta juya mata baya. Ba ta cin abinci, kullum sai kuka kamar wacce ta zare. Sati ɗaya ta yi a asibitin aka sallame ta bayan magungunan da aka rubuta mata. Yawancinsu duk na hawan jini ne, saboda yadda jinin ta ya bala'in hawa. Kwarar ta Abdul ya ta lallashinta da kuma ba ta shawarar ta rage tunani. Jinsa kawai take, amma har abada in dai ba Ma'azzam ɗinta ba ne ya dawo, an gayyato tunani da rashin kwanciyar hankali a rayuwarta kuwa na har abada. Ko da suka koma gida ba ta canza zani ba, Hajiya na nan tare da ita. Dan ta ce ina za ta tabar Sayama cikin wannan halin, dole ta zauna tare da ita. Shirin shi ma sati ɗaya ya cir kafin ya tattara matarsa da yaran su koma Zaria. Shi ma ba don aikinsa ba, wallahi da dawowa nan zai yi. Su zauna suna jajanta ma kansu tare. Saboda shi ma yanzu bai da wani kuzari domin rashin Ma'azzam tamkar rasa wani ɓangare ne na rayuwarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.